Wannan yarinyar karuwa ce dama ashe, wallahi karuwa ce. Mata sun yi kuka saboda ganin an ci zarafinta, ashe ƙarya ne. Mata sun yi ta live live suna ba 'yan uwansu shawarwari kar su shiga hali irin na wannan yarinyar, ashe ƙarya ne. Yar kawai kamfanin shirye-shiryen fim ɗin batsa ce. Wallahi wani abokina yana gaya min yake, wallahi summa tallahi group ne da su, kuma bidiyoyinta ya fi guda 10. Allah ya wannan, Allah ya wulaƙanta ki. Ni na sama kaina tunanin question mark, nace yarinyar nan ban ji an ɗau mataki a kai ba, a yi wa mutum irin wannan abun ba ɗau mataki ba. Matsiyaciya, ashe duk da saninta ake waɗannan abubuwan. To na rantse da Allah muna kira ga hukuma, wallahi waɗannan a nemo su duk inda suke, in ba haka ba in musiba ta sauko wallahi kowa za ta haɗi. Ka duba min dan girman Allah, an hana kowa sakat a media, kowa maganan ne yake yi, wasu abubuwa masu muhimmanci ma an bar su an dawo kan wannan maganar. Ana kashe mutane a can, ana waye, duk an bari an dawo kanta. Saboda me? Saboda an ga an mata cin zarafin da wala ba taɓa yi wata ƴa mace ba. Kuma musulmai fa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, musulmai sun fara shirya fina-finan batsa. Allah wadaranki, wallahi Allah ya wulaƙanta ki, Allah wadaranki. Data ne da na kashe ina ta magana akan cewa an ci zarafinki, an yi waye, har ina magana kaddara ce. Allah ya isa, Allah ya wulaƙanta ki. Kawai ku je ku tsokano fushin Allah, kawai ku zo kuna yaɗa ma mutane fasadi. Ba mu ga komai ba da saura wallahi, in ba da masu istighfar a cikin mu ba, wallahi tallahi da an sha mamaki. La haula wala quwwata illa billah. Allah ya isa, wallahi Allah ya isa. Duk wanda ya hawaye akan yarinyar nan ya mata Allah ya isa. Duk wanda ya ji haushi akan abin da aka mata ya mata Allah ya isa. Matsiya ce.
Kamar yadda kuka saurara daga bakin ɗaya daga cikin matasa masu gwagwarmaya da ƙoƙari a kafafen sada zumunta TikTok da Facebook, Muhammad Aljasawi, yadda ya fito yake bayani dangane da wannan baiwar Allah da bidiyon ta ya bayyana cewar akwai wani wanda ya wato ainihin tattauna da shi, ya ayyana masa ko ya bayyana masa cewa ko ya nuna masa ko wani abin da ya kama da haka, bidiyoyinta tana wato ainihin gabatar da zina. To wannan yana ƙara tabbatar ma Malam Muhammad cewa wannan yarinya aikinta ne irin waɗannan abubuwa. Wannan dai karo na farko kenan da bidiyon ta ya wato ainihin fito kafafen sada zumunta. Yan uwa, kamar yanda yan uwanta suka fito suka ayyana cewa sama da wata 3 da suka gabata ake ta ƙoƙari, ake fafutuka yanda za a yi kada wannan bidiyo ya shiga social media. To amma abin ya ci tura har ya zo social media, kusan kowa ya san da labarin wannan al'amari. Yan uwa masu kima, akwai ɗaya daga cikin wato ainihin yan gwagwarmaya masu ɗan ƙoƙarin karantarwa da da'awa shiga cikin ƙauyuka, wato Malam Ibrahim Mu'azzam, wanda ɗan uwa ne kuma wato ainihin abokin gwagwarmaya gare mu da shi kansa wato Malam Muhammad Aljasawi, ya yi gyara tare da wato ainihin wasu kalmomi masu shiga zuciya, wanda insha Allahu ta'ala za mu sanya bidiyon sa bayan wato ainihin kun saurari na Malam Muhammad Aljasawi akan wannan matsala. Muna fata Ubangiji ta'ala ya wato ainihin nuna mana daidai, ya ba mu ikon binta. Ko shakka babu, yaɗa irin waɗannan wato bidiyoyi da waɗannan abubuwa kuskure ne babba, kamar yadda Malam Ibrahim Mu'azzam ya ayyana a cikin wato ainihin bidiyo da ya wallafa ƙarƙashin wannan bidiyo da Malam Muhammad Aljasawi ya yi game da wannan baiwar Allah. ‘Yan uwa, a gafarce mu in mun yi kuskure mu ma wajen tsokaci ko sharhi ko haɗa saƙonnin guda biyu. Duk wanda ya ga na farko to ga na biyunsa, wanda ɗan uwa ne, wanda amini ne, ana tare, kuma abin an yi shi a social media, akwai shubuha ga al'umma, babu laifi a zo a warware a inda aka yi.
Wannan yarinyar karuwa ce dama ashe, wallahi karuwa ce. Mata sun yi kuka saboda ganin an ci zarafinta, ashe ƙarya ne. Mata sun yi ta live live suna ba 'yan uwansu shawarwari kar su shiga hali irin na wannan yarinyar, ashe ƙarya ne. Yar kawai kamfanin shirye-shiryen fim ɗin batsa ce. Wallahi wani abokina yana gaya min yake, wallahi summa tallahi group ne da su, kuma bidiyoyin ta yafi guda 10. Allah ya wannan, Allah ya wulaƙanta ki. Ni na sama kaina tunanin question mark, nace yarinyar nan ban ji an ɗau mataki akai ba, a yi wa mutum irin wannan abun ba ɗau mataki ba. Matsiya ce, ashe duk da saninta ake waɗannan abubuwa.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'da. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato ina so zan ja hankali akan abubuwa guda biyu akan wannan mas'ala da ta faru ta wannan yarinya, wanda Allah shaida ne har abin ya wuce ban so in magana ba, saboda irin waɗannan abu ba abu ne wanda zaka zo kai ta yin magana a kansa Domin yaɗa irin wani abu ba ma abu ne mai kyau ba. Nau'ikan mutane guda biyu: na farko, waɗanda suke yaɗa irin wannan. Ka sani da abin da ka yaɗa na alkhairi, to wannan alkhairin yana tare da kai. Duk wani abu da na ɗauka na sa a status na alkhairi mutane suka gani, to alkhairin nan zan samu ladan alkhairin nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa man da'a ila alkhairi kana lahu min al-ajri mislu ujri man tabi'ahu la yanqusu zalika min ujrihi shay'an. Duk wanda ya yaɗa wani abu na shari'a ko wanda ya kira zuwa shari'a, man da'a, wanda ya kira zuwa shari'a, kana lahu min al-ajri, yana da lada, misla ujri man tabi'ahu, kwatankwacin ladan waɗanda suka bi shi, la yanqusu zalika min ujrihi shay'an, ba tare da an taɓa wa shi wancan ladansa ba, cikakken lada Allah zai baka. To sai manzo Allah ce wa man da'a ila dalalati, haka wanda ya kira zuwa wani abu na bata, kana lahu min al-asami, yana da kwatankwacin wannan zunubi, misla asami man tabi'ahu, kwatankwacin waɗanda suka bi wannan abu, la yanqusu zalika min asamihi shay'an, kuma ba tare da an yanki wai zunubin su dan a ƙara masa ba. Jan hankali da nake ga masu yaɗa irin waɗannan abubuwa, duk wanda ka tura wa ya gani, to kana da zunubi. Haka wanda ito ka tura mutum ɗaya tura mutum, wallahi in mutum 1000 aka tura, kai kuma mutum ɗaya ka tura, to waɗannan mutum 1000 da aka tura musu ta sanadiyar kai ka tura, duk ɗinsu kana da zunubi. Kuma duk ran da wani ya ɗauko ya gani, kana can kana bacci ana rubuta maka zunubi. Kamar yadda abin alkhairi ne, kana can kana bacci ana rubuta maka lada. Sannan ga ayoyi da yawa da suka ja kunnen mu akan yaɗa alfasha, yaɗa alfasha. Sannan abu na ƙarshe da zan tsaya a kansa, Malam Muhammad, wannan magana da kai na tsinewa yarinyar nan da abubuwa kuskure ne. Shi mutum wanda yake laifi abin tausayi ne, abin kai mai addu'a ne, Ubangiji Allah ya shiryar da shi. Wata rana wani bawan Allah an kama shi yana shan giya lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam, aka mai bulala. Kashi gari aka ƙara kamo shi, aka ƙara mai bulala. Kashi gari aka ƙara kamo shi, aka mai bulala. Sai wasu mutane suka ce, kai cu, kai ku Allah wadaranka. To annabi ya ji, sai ce kar ku taimaki shedan a kansa, saboda shi wannan yana son Allah, yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk wanda yake laifi, idan ka tsine mai ka la'ance shi, ka taimaka wa shedan ne a kansa. Kuma ina ji mana wajen aibata masu laifi. Shi yasa mafi kyau abin da zaka in ka ga mutum yana laifi, ka roƙa masa shiriya. Wallahi inda da yawa masu laifi ba a san ransu suke laifin nan ba. Wani baya so yake laifin, amma haka ya zama masa kaddararsa a rayuwarsa. To kaga sai ka taimaka masa wajen yin addu'a, ba ka taimaki shedan a kansa ba. Saboda la'anta da ake yi, wani fa in ya la'ance ka sai ta bi ka. Shi yasa annabi ya ce kar ku taimaki shedan a kansa. To ma kar mu taimaka wa shedan akan irin wannan matsala. Idan mutum abu ya same shi, alal aƙalla mu yi addu'a, Allah ka shiryar da su, Allah ka fahimtar da su addini, su daina wannan alfasha. Amma a tsine musu ko a la'ance su, a ce musu kaza, ba namu ba ne a matsayin mu musulmai. Jarrabawa abin da ta yi abu ne mafi muni, saboda kunya da aka cire wa 'ya'ya mata. Mace da kamilalliya za ka ga abubuwa da dama ba za su iya ba, amma yanzu ga a media mutum ya zo ya yi abu mafi munin abu. To wani zamani ne muke cikinsa wanda sai dai mai ta addu'a, Ubangiji Allah ya shiryar da mu, kuma Allah ya shiryar da zuri'ar mu.